Allah zai buɗe wa mutane min rahmatin, na rahamarsa, fala mumsika laha, to babu wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Wa ma yumsik, abinda kuma Allah ya riƙe na baiwarsa, na kyautarsa, na arzikinsa, fala mursila lahu min ba'dih, bayansa babu wanda zai iya sakin wannan abu. Wa huwa al-azizul hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard? Shin akwai wani mahalicci ba Allah ba da zai ba ku arziki, zai azurta ku daga sama da ƙasa? La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakun, to ina ne ake karkatar da ku? Waɗannan ayoyi guda biyu suna jan hankalin ɗan adam ya sani cewa komai yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Duka wani abu na arziki, na ni'ima, na rahama, na kyauta da ɗan adam yake da buƙata, to yana hannun Allah, yana cikin taskar Ubangiji. Shi ne yake sakin kowane abu daidai gwargwado a sanda ya so ga wanda ya so. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so kuma ya ƙuntata ga wanda ya so. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ce babu wani abu face taskokin abin nan suna hannunmu, kuma ba ma saukar da wannan sai da wani sanannen, sai da wani gwargwado sananne. Haka komai yana hannun Ubangiji subhanahu wata'ala. Yayin da ya so saukar da rahamarsa, babu wani wanda ya isa ya riƙe wannan rahamar. Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya so saukar da ruwan sama, babu wanda ya isa ya hana ruwan sama sauka. Hakanan yayin da Allah subhanahu wata'ala ya so da fito da tsirrai daga ƙasa, babu wanda ya isa ya hana tsirran nan fita. Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake azarta wanda ya so ya azarta shi, babu wanda ya isa ya hana masa arziki. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala bai so ba, to babu wanda ya isa ya saman masa. To shine ma yaftahillahu lin-nasi min rahma, abinda Allah yake buɗe wa mutane na rahama, fala mumsika laha, to babu wanda zai iya riƙe wannan rahamar. Duk wani abu da ɗan adam rayuwarsa take buƙata na daga lafiya da abinci da abin sha da gurin zama da kwanciyar hankali da nutsuwa da bukatunsa na yau da gobe duka, Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake saukar da wannan daga rahamarsa. Babu wani abu face taskarsa tana hannun Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a hannun wani ɗan adam take ba, ballantana in ya ga dama ya hana, in ya ga dama ya bayar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya aji komai a hannunsa. Iskar da muke shaƙa tana hannun Ubangiji, ainihin ƙasar da muke tafiya a kanta, sama da take mana inuwa, bishiyoyi da suke tsirowa muna amfana da su, wasu tsirrai da suke bayyana a bayan ƙasa muna amfana da su, dabbobi duka waɗannan ba a hannun kowa suke ba. Inda a ce a hannun wani ɗan adam waɗannan suke, to sai ya riƙe, da shi kenan sai a shiga cikin wahala, saboda zai iya tattarewa ya handame ya riƙe gaba ɗaya. Allah yana cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Kace da a ce ku kuke mallake da taskokin rahamar ubangiji na, la amsaktum khashyata al-infaq, da kun riƙe abun kuna jin tsoron ciyar da shi, ku bayar da shi, saboda kuna tsoron kai ya ƙare ko talauce ko yayi kaɗan, za ku riƙa yin wannan. Saboda haka za ku riƙa riƙe abin, kuna sa wa abin takunkumi, kuna sa masa linzami, sai kun ga dama ku ɗan saki, in kun dama ku riƙe. Allah ce to da yake taskar a hannunsa take. Allah ce wa kana al-insanu qatura, dan adam ya tabbata mai mammako ne, wato mai ƙanƙamau ne, in ji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sifanta ɗan adam da wannan, ce Ubangiji subhanahu wata'ala ce man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun, wanda duk aka tsare shi daga rowar da take jikinsa take tare da shi, Allah ce to waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam da san ya mallake abu ya zama nashi, ba zai so wani ya yi tarayya da shi cikin wannan abun ba, kuma zai so a ce shi kaɗai yake da shi, wani baya da irin wannan abun sai shi. To wanda Allah subhanahu wata'ala ya cire masa wannan dafin, ya cire masa wannan cutar daga cikin zuciyarsa, to wannan shi zai samu rabauta. Allah ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya saki na rahama, to babu wanda ya sai ya riƙe shi. Don haka za ka samu cewa wani lokaci mutum ya shiga cikin wani haɗari da ake zaton cewa shi kenan ƙarshensa ya zo, ajalinsa ya zo, ya gama yawo, amma sai ka ga Allah ya tsamar da shi daga cikin wannan haɗarin. Ka ga cewa wannan haɗarin bai masa tasiri ba, bai cutar da shi ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya cire Annabi Ibrahim daga cikin wuta lami lafiya, ga ta tana ci gadan-gadan, amma Allah ya sako masa rahamarsa da babu wanda ya isa a lokacin ya tare ta. Allah ya fitar da shi daga wannan hatsari. Hakanan ya cire Annabi Musa alaihi salam daga hatsarin kisa na Fir'auna da mutanensa da zabaniyansa. Gashi dai ya je wato ruwa ya kai shi har cikin gidan Fir'auna, yana wato jaririnsa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kewaye shi da kariyarsa har ya girma ya zama wani abu, har a zuwa lokacin da Allah ya bashi annabta. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da Annabi Yunus alaihi salam daga cikin cikin kifi, bayan kifi ya bayan ruwa ya cinye shi, kifi ya haɗe shi cikin duhun duffan dare, ga duhun ruwa, ga duhun dare, ga duhun cikin kifi, amma Allah subhanahu wata'ala ya tsamar da shi, ya fitar da shi daga cikin wannan bala'i. Hakanan ya kuɓutar da Annabi Musa daga Fir'auna lokacin da mutanensa suka bi shi, gashi ya zo gadan-gadan, gashi daga shi sai ruwan maliya, bayansa kuma rundunar Fir'auna ne da muggan makamai sun zo domin su gama da shi, amma Allah ya kuɓutar da shi, ya keta masa ruwa ya ƙetare ya wuce. To haka nan da dama daga cikin bayin Allah annabawa Ubangiji ya kuɓutar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin makircin da ba a shirya masa ba, iz yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw liyathbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, tuna lokacin da kafirai suke shirya maka makirci, liyuthbituka ko dan su kama ka su tsare ka, aw yaqtuluka ko su kashe ka, aw yukhrijuka ko su kore ka daga ƙasarka, wa yamkuruna suna shirya makircin su, Allah kuma yana shirya yadda zai mayar musu da nasu da makircin su. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen masu shirya shiri. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga dukkan wasu wato makirce-makirce da kaidi da kulle-kulle iri-iri da aka shirya masa, Allah ya tsallakar da shi. Haka bayan Allah da yawa Ubangiji yake tsallakar da su daga dukkan wata. Saboda haka lokacin da mutum yake cikin wani bala'i, yake cikin wata damuwa, to yayi tunanin samun mafita daga Allah subhanahu wata'ala, kai ya cire ƙauna, kai ya cire rai daga cewa Ubangiji zai kawo masa tallafi da tanyi, kuma sannan duk sanda Ubangiji ya kawo masa, babu wanda ya sai riƙe. Wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di, abin da ku Allah ya riƙe shi, to duk yadda aka kai ga dabara da iya yi da wayo da haɗa ƙarfi da ƙarfe don a kawo wannan abin ba zai samu ba. Fala mumsika fala mursila lahu min ba'di, Allah ce bayan Allah ya riƙe shi babu wanda ya sai sako wannan abin. Haka in duk duniya za ta taru akan ta baka ta sa ka zama mai arziki, ba za ka zama mai arziki ba in Allah bai nufi haka ba. Da duniya ta taru akan ta cire maka cutar da take damunka, ba za ta cire maka cutar nan ba har sai lokacin da Allah ya ga dama. Dukkan wani kunci da za ka shiga, inda duniya za ta sharu akan ta amfani da kai, ba za ta iya ba har sai lokacin da Allah ya ga dama ya amfanar da kai. Allah ce wa huwal azizul hakim, shine gagara badau, babu abin da yafi ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Alhakim kuma mai hikima, babu wani abu da Allah yake babu hikima a cikinsa. Yayin da ya shimfiɗa arziki ya ba ma wanda ya bawa, to hikimarsa ce ta sa ya haka. Yayin da ya riƙe arziki ya hana wanda ya hana, hikimarsa ce ta sa ya haka.
Yayin da ya ba mutum lafiya, hikimarsa ce ta sa ya ba shi lafiya. Yayin da ya sa shi cikin rashin lafiya, hikimarsa ce ta sa ya haka. Yayin da ya ba shi wadatar arziki, hikima ce ta sa ya haka. Yayin da ya zanto ya kuntata masa, shi ma hikimarsa ce ta sa ya haka. Babu wani aikin Allah da babu hikima a cikinsa. Sannan sai Allah ya kiran mutane, ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da babba da ƙarami, da namiji da mace, duk sun shiga cikin annasu. Saboda ba ya kira mu'mine ne kaɗai ba, ya kira duk wani ɗan adam da yake bayan ƙasa. Allah ya kirawo shi ya saurari wannan maganar tashi. Ce ya ayyuhan nas uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya muku. Allah ya wa ɗan adam ni'imomi barkatai marasa iyaka, wanda ba zai iya ƙididdige su ba, tun daga samar da shi daga babu, da babu shi. Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Da babu shi, amma subhanahu wata'ala ya halicce shi, ya halicce shi ya cikin kyakkyawar ƙira, cikin kyakkyawar kama. Qad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicce shi a cikin ƙira mafi kyau. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ya halicce ka, ya daidaita ka, ya miƙar da kai. Allah ya ce cikin kowace irin kamanni, kowace irin kowane sura ya ga dama haka ya halicce, ya haɗa ka. Ubangiji ya maka wannan halitta ni'ima ce, ya baka lafiya, ya baka gaɓoɓi waɗanda kake sarrafa su, ka yi tafiya da ƙafafuwanka, ka ɗauka abin da kake son ɗauka, ko ka kama abin da kake son kamawa, ko ka bayar da abin da kake son bayarwa da hannunka, ka riƙe abin da kake son riƙewa da hannunka. Ga idanuwa Allah ya baka, kana ganin abin da kake son ka ganshi, ka ganshi da kalolinsa da kamanninsa. Ya baka hancin shaƙa da zaka shaƙi ƙanshi, ka shaƙi wari, ka gane yanayin da kake ciki, irin iskar da take kaɗawa. Hakanan ya baka baki da harshe da kake magana da su. Wannan duka ni'imar Ubangiji ce. Qad khalaqnal insana fi kabad, ayahsabu al-insanu an lan yaqdira alayhi ahad, yaqulu ahlaktu malan lubada, alam ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu an-najdayn. Allah ce ashe ba mu sanya wa ɗan adam harshe ba, alam naj'al lahu aynayn, ashe ba mu sa masa idanuwa biyu ba wanda da su yake gani, wa lisanan muka sa masa harshe, wa shafataini da leɓɓa biyu wanda da su yake furta magana, yake fitar da harafi, wa hadainahu najdain. Mafi girman ni'ima shine nuna masa hanyoyi biyu da muka yi, muka nuna masa hanyar abu mai kyau, muka bashi hankalin da zai iya ganewa, muka nuna masa hanyar da ba ta da kyau, muka bashi hankalin da zai iya gane ta. Waɗannan ni'imomi ne da ɗan adam ya kamata ya riƙa tunawa. Ni'imomi ne wanda kowace ɗaya daga cikin ni'imomin nan da za a raba shi da su, abinda duk zai mallaka zai iya bayarwa don a bawo masa da wannan ni'imar. Da zai rasa idanu, a ce sai ya tarkata duk abin da ya mallaka a rayuwarsa, ya miƙa wannan abin idanunsa su dawo, to zai yadda ya bayar ya dawo da idanunsa, ko ya rasa jinsa, ko ya rasa ƙafafuwansa, ko ya rasa hannayensa. Duk wata gaɓa ɗaya da take jikinsa ba za ta yi daidai da abin da zai mallaka ba, ko da ya mallaki dukiya irin ta ɗan ƙaruna, dukiya irin ta ƙarun, ba zai iya, wato ba zai iya daidaita ko ya fifita dukiyar nan akan abin da yi zai rasa ba na daga cikin ni'imomin da Allah ya bashi. To ya kamata mutane ku riƙa tuna ni'imar Allah da ya muku. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku. Dan adam yana da saurin mantuwa, yana mantawa da wuri, ko kuma yana sha'afa, yana shagala, yana gafala daga irin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa masu ɗimbin yawa, wanda babu abin da zai yi wa Allah subhanahu wata'ala ya biya ɗaya daga cikin waɗannan ni'imomin da ya masa, ballantana dukansu. Kuma ni'imomin ga su nan kullum ƙaruwa suke, ba raguwa suke ba. Kullum abin da Allah yake bashi ba rage masa yi ba, bai rage masa iskar da yake shaƙa ba, bai rage masa ruwan da yake sha ba, bai rage masa inuwar da yake sha ba, bai rage masa ƙasar da yake takawa ba. Waɗannan abubuwa duka ya bashi, kuma bai taɓa ƙuntata masa ba ko ya nemi wani farashi akan wannan abin da ya bashi.
Udhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya muku. Yace hal min khaliqin ghayrullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Akwai wani mahalicci ba Allah ba wanda zai ba ku arziki, zai yi muku arziki daga sama ko daga ƙasa? Babu shi. Arziki na Allah ne subhanahu wata'ala, shi ne yake bayar da shi, shi ne yake saukar da ruwan sama, shi ne yake fitar da tsirrai. Waye yake muku ruwan sama? Babu wanda zai muku ruwan sama sai Allah. Waye yake fito muku da tsirrai, yake fito muku da kayan marmari, yake fito muku da abinci kala-kala wanda rayuwarku ta dogara a kansu? Waye yake muku wannan? Akwai wani abu na bauta ba Allah ba da yake muku waɗannan abubuwa? Babu su. Saboda haka Allah subhanahu wataala duk shi yake muku wannan, shi ya halitta, shi ya ɗauki kuma nauyin ciyar da wannan halittar da ba ta arziki da kula da rayuwarta duka. Allah shi yake yin wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara tuna wa ɗan adam mahimmancin tsayawa ya bauta masa shi kaɗai. Ya ce la ilaha illahu, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi, saboda shi ya yi halitta. Wanda ya halitta shi ya kamata a bautawa, ba wanda bai yi ba. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Allah ce yanzu wanda ya yi halitta zai zama ɗaya da wanda bai yi halitta ba? Ba za su zama daidai ba. Allah yana cewa ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu za su riƙa haɗa Allah da wanda baya halittar, ba sa halittar komai, su ne ma ake halittar su. Saboda haka in har mun yarda Allah shine mahaliccinmu, to mu dawo mu bauta masa shi kaɗai, mu nema a wajensa shi kaɗai. Allah subhanahu wataala ya ce faftagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a gurin Allah subhanahu wataala, shine ar-razzaq. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa ma'abocin ƙarfi wanda yake wato mai tsananin ƙarfi. Allah shine yake da wannan sifofi. Ubangiji subhanahu wataala ce fa anna tufakun, to ina ake karkatar da hankalinku, ina ake tafiyar da hankalinku? Ɗan adam a yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi shi, ya halicce shi da wasu sifofi, waɗanda sifofin nan in ba ya yaƙe su da imani ba, ya yaƙi waɗannan sifofin da biyayya ga Allah, da tsoron Allah, da tuna lahirarsa, to sifofi ne da ba su bar shi wani abu ga kansa ba ma mai kyau bare wa ɗan uwansa. Allah ce nasullaha fa ansahum anfusahum, sun manta Allah, Allah ya mantar da su kawunansu. Ma'ana ko a karan kansu in ka dubi abin da suke yi zaka ga cewa cutar da kansu suke yi, zaluntar kansu suke yi. Innahu kana zaluman jahula. Lace dan adam mai yawan zalunci ne, mai kuma yawan jahilci ne. Saboda haka dan adam a karan kansa ba zai iya yin wani abu ga kansa ba in ba ya koma ga Allah da taimakon Ubangiji ba. Ballantana kuma ya yi maka kai wanda ba bai mallaki komai a hannunsa ba, da shi da rayuwarsa da abin da ya mallaka da tunaninsa duka suna hannun Allah subhanahu wata'ala, babu wani abu a hannunsa. Saboda haka ta ina ake karkatar da hankalin mutane su manta da Allah subhanahu wata'ala, su manta da cewa shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya dasa wa musulmi wannan aƙidar a cikin zuciyarsu saboda su iya tafiya da kowane yanayi da za su samu kansu a ciki. Yayin da suka samu kansu cikin ni'ima, suka samu kansu cikin walwala, to ba za su yi ɗagawa da jiji da kai cewa su suka yi wa kansu ba, irin yadda Qarun ya riƙa cewa shi ne ya san daman wato wannan abin zai same shi, kuma an ba shi ne saboda iliminsa, saboda ƙwarewarsa, saboda sanin yadda zai sarrafa dukiya ya kasuwanci, ya san tattalin arziki, ya san yadda zai tara dukiya. Da aka gaya masa cewa ya koma ga Allah, ya yi kyauta, ya bayar kamar yadda Allah ya bashi, ya kyautata mutane kamar yadda Allah ya kyauta masa, kada ya barna a bayan ƙasa, kada ya ɗaurewa fasadi baɗala a bayan ƙasa, kada ya taimaka wa maɓarnata, ya tsaya ya kyautata wa mutane. Sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, a bisa ilimin da yake da nake da shi ne aka bani wannan. Daga ƙarshe me ya faru da shi? Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ce sai muka rushe ƙasa, wato muka rubta ƙasa da shi da gidansa da yake takama da shi. Allah gaba ɗaya ya dulmiyar da shi da abin da ya tara ya taskake a gidansa na dukiya. Ma inna mafatihahu latanu bil usba, Dukiyar da aka ce makullansa kaɗai suna nauyayar ƙatti majiya ƙarfi in za su ɗauki makullan dukiyar Ƙaruna. Amma Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Allah ce muka sa ƙasa ta haɗiye shi da shi da gidansa, bai iya taimakawa kansa da dukiyarsa ba da abin da ya tara, kuma masu zuga shi, ‘yan koransa, ‘yan kulu da suka zagaye shi ba su iya taimaka masa da komai ba. Sai ma dai daga baya suka riƙa wato suka riƙa nadama akan irin abin da suka yi na jin cewa ɗan ƙaruna shi yanzu ba magana ya yi kaza, suna ta mamakin dukiyarsa. Fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaqulu wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allahu alaina la khasafa bina wayka annahu la yuflihu adh-dhalimun. Allah ya ce suna mamaki, kai abin mamaki, Ubangiji yana shimfiɗa arzikinsa ga wanda ya so kuma ya takura ma wanda ya so. Ba dan Allah ya yi mana baiwa ba, la khasafa bina, ba mu ma ya rubutar da mu cikin ƙasar. Da mun biya ta Ƙaruna, da Allah ya ga dama sai ya haɗa mu da mu da gidan Ƙaruna da Ƙaruna duk ya sa ƙasa ta haɗe mu. Lalle kafirai, wai ka anna Allah la yuflihu kafiru, lalle kafirai ba sa yin nasara, ba sa cin nasara, wanda su bijire wa Allah subhanahu wataala, su butulce masa, su butulce wa ni'imarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda ya zo cikin hadisin Al-Mughira ibn Shu'bah, idan ya gama sallarsa, yana gama sallah, abin da yake cewa ga cikin abin da yake faɗa bayan ya yi sallama, yakan ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Sai ya hailala ya ce la ilaha illallah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, lahul mulku wa lahul hamd, godiya ta ce mulki nashi ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Yace Allahumma la mani lima atait, ya Allah babu mai bayar da abin da, babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'ti lima mana'ta, babu mai kuma bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, duk wani mai samu samun sa ba zai amfane shi a wajenka ba. Allah ya ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da abin da ya tara ya tsoruta ba zai bai amfana masa komai ba a gurin Allah. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan. Allah ya ce dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku zuwa gare mu ba, sai dai wanda ya imani ya aiki na ƙwarai. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, sai ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahli ath-thana'i wal majd haqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. In yayi ruku'u ya dago ya ce sami Allahu liman hamida, ce rabbana lakal hamd, ya ubangiji godiya da yabo ta naka ne. Allahumma la mani'a lima mil as-samawati wa mil al-ard, godiya da yabo sun tabbata gare ka cikin sammai da cikin ƙasa, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, da cikin abin da ka ga dama bayan haka. Ahlus sana'i wal majd, kai ka cancanci yabo, kai ka cancanci girma. Haqqu ma qala al-abd, wannan shine mafi cancantar abin da bawa zai faɗa. Wa kulluna laka abd, dukkaninmu kuma bayinka ne. Sai ya ce kuma Allahumma la mani lima atait, ya Allah babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'ti lima mana'ta, babu mai bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd, ma abocin samu samun sa ba zai amfane shi da komai a wajen ka ba. La tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allah an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ce kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa. Allah ya bar musu wannan ne a hannunsu don ya musu azaba da su a nan rayuwar duniya, Kuma ranar lokacin mutuwa su mutu ba suna musulmi ba. Saboda haka a koyaushe mu riƙa tuna ni'imomin Allah, kada mu riƙa butulcewa Allah subhanahu wata'ala. Ganin wani yanayi da za mu tsinci kanmu a ciki, kan mu ɗauka cewa Allah ya shi ne da mu gaba ɗaya, don haka mu yanke ƙauna daga samu. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqawmul khasirun. Allah ce babu mai ɗeba ƙauna daga rahamar Allah sai mutanen da suke asararru. Saboda haka kan mu ɗeba ƙauna, mu kuma riƙa tuna ni'imomin da duk irin yanayin da kake ciki, ka duba wanda yake ƙasa da kai, sai ka ga ni'imar da ya maka. Wataƙila ka tashi ba ci, ba abin da zaka ci, ba abin da zaka sha, ba abin da zaka ba iyalinka, ba ka da kuɗin da aka ba biya ɗanka makaranta. To sai ka duba ka ga wani shi gaba ɗaya ma Allah ya ƙwace man lafiyar. Kai da lafiyar ka wataƙila in ka buga nan ka buga can ka iya kawo wani abu gidanka. Wani yana nan ba ya da shi kuma ba ya da lafiya ma. Ko Allah ya jarrabi wasu nashi da rashin lafiya ya rasa kuma yadda zai yi. Wasu ma bayan ba lafiya ɗin ma ba su da abin da za su iya kai kansu asibiti. Wasu suna asibitin ba su da abin da za su iya sayan magani ko su biya kuɗi za a yi musu aiki babu. Kai duk wannan Allah bai maka wannan jarrabar ba, illa iyaka. To kullum dubi na ƙasa da kai, dubi na ƙasa da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dubi na sama da ku, ku dubi na ƙasa da ku, fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallah. Shi yafi cancanta ku wulaƙanta ni'imar Allah. Saboda haka ‘yan uwa mu riƙa gode wa Allah subhanahu wata'ala duk a yanayin da muke ciki. Kuma kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ku riƙa tuna ni'imar Allah da ya muku, ku riƙa tuna ni'imar Allah da ya muku. Wasu suna can yaƙi ne kaure a ƙasar, bayan ba ci ba sha ba kwanciyar hankali, suna ta guje-guje neman inda za su tsira da rayuwarsu suke. Kai kana zaune cikin aminci, kana zaune da iyalanka cikin aminci. To idan ka samu kanka cikin wani yanayi, to aƙidar da musulunci ya tarbiyyance ka akan ta, ka riƙe ta, ka riƙa halarto ta, sai ka ga fatahi daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji ba zai bar bawansa haka ba, illa iyaka jarraba ce da Ubangiji yake yi wa ɗan adam. Fa ammal insani idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. To ɗan adam a duk yanayin da ya samu kansa a ciki a jarraba ce. In ya samu jarraba ce, in ya rasa ita ma jarraba ce. Saboda haka wanda ya bi irin tsare-tsare da dokoki da kyakkyawar aƙida Allah ya ɗora shi a kanta, to shine zai ci jarrabawa. Wanda kuma ya saki hanya, to ƙarshe wannan jarrabawa ya faɗi a kanta. Allah ya samu dace.